Shi zalunci a nan malamai suka ce mafi girman zalunci suka yi shine shirka. Inna shirka la zulmun azim. Domin mutumin da ya shiga haƙƙin Allah, ya haɗa Allah da abokin tarayya, ya aikata mafi girman laifi. Shi kuma wannan laifin illarsa guda ɗaya, mafi munin illar shirka shine ba za a shiga aljanna ba har abada. In kuma an shiga wuta ba za a fito ba har abada. Shine illar shirka. Yasa ya ce wa antum zalimuna, kuna masu cutar kanku ta hanyar wato bin maraƙi. Kuma za ka ga wannan ƙasƙancin har yanzu yake bin duk mutumin da ya saki Allah ko ya saki tsarin Allah ko ya saki manzon Allah ko ya saki karantarwar Allah. Za ga duk hanyar da zai bi sai kaga ƙasƙantacciya ce. Sawa'un wannan ra'ayi ne ko wani abin bauta ne ko wani tunani ne ko wani tsari ne ko wani waye. Yanzu zai ka ga yadda muke shan wahala a ɓangaren siyasa, ka ga wahalar da muke sha a ɓangaren tattalin arziki, ka ga wahalar da muke sha a ɓangaren zamantakewa, ka ga wahalar da muke sha a ɓangaren yanayi na rayuwa.